A kwanakin baya ne gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya jagoranci wata ƙaƙƙarfar tawagar jami'an gwamnatin jihar Zamfara wajen kai ziyarar aiki a ƙasar Sin, wato China. Ziyarar, wadda ta gudana daga ranakun 15 zuwa 21 ga watan Fabrairun wannan shekara, ta dai baiwa tawagar damar haɗuwa da manyan kamfuna daban-daban da suka nuna sha'awarsu ta saka jari a jihar Zamfara, musamman a ɓangarorin tsaro, aikin gona, haƙar ma'adinai da kuma sufuri, wanda hakan ya kai ga sanya hannu akan yarjejeniyoyi daban-daban na fahimtar juna tsakaninsu da gwamnatin jiha. Wannan dai wata ƙaƙƙarfar tawaga ce da ta ƙunshi wakilan waɗannan kamfuna da suka kawo ziyara a jihar nan, abin da ke alamta da gaske suka yi wajen aiwatar da waɗannan yarjejeniyoyi da suka kattaba hannu tsakaninsu da gwamnatin jihar Zamfara. Da yake marhabin da su a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, Gwamna Dauda Lawal ya jinjina musu bisa wannan ziyara da ya ce ta ƙara zaburar da gwamnatinsa tashi haikan wajen tabbatar da ganin an aiwatar da dukkanin ababen da aka cimma matsaya a kai tsakaninsu da gwamnatin jihar Zamfara, musamman ma ta ɓangaren kafa katafaren kamfanin samar da takin zamani mai inganci da batun samar da na'urorin yaƙi da matsalar tsaro, kazalika da kafa kamfanin harhaɗa motocin safa-safa da kuma batun bunƙasa ɓangaren ma'adinai a wannan jiha.
We are also thinking of the possibility of having an assembly plant in Zamfara State.
Jagoran tawagar, Mr. Tang Zanwei, ya bayyana farin cikin su bisa irin gagarumin tarban da aka yi musu, tare da jaddada aniyar su ta cika dukkanin yarjejeniyoyin da suka yi tsakanin su da gwamnatin jihar Zamfara.
To the field work. Yeah.
Tawagar dai za ta kwashe kimanin makonni 2 tana ganawa da dangoga daban-daban na masu ruwa da tsaki a wannan jiha, inda daga bisani ake sa ran a cira ta zuwa mataki na gaba a fagen aiwatar da dukkanin yarjejeniyoyin da suka cimma tsakanin su da gwamnatin jihar Zamfara. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.